Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Minal. Littafi na 11. Written and read by Hasnat. Labari mai taɓa zuciya. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ga wanda suke buƙatar samun labaranmu a WhatsApp su karanta a page ba audio ba, za su yi magana a wannan number 08105135670. Za mu sa su a group, da an yi posting za su gani su karanta. Ga wanda suke buƙata a Facebook, za su yi searching Hasnat Novels. Shi ma a buɗe yake, suna yin magana za mu sa su a ciki insha Allah. Ga wanda suke buƙata su karanta a Wattpad, za su yi searching Hasnat 4R. Littattafan marubuciyar Rayuwar Muniba, Zargina Ake Yi, Zainabu Ballagaza, and now Minal. Ina masu buƙatar yin snacks, candies na biki ko suna, birthday ko walima. Kai har birthday cake ba a bar mu a baya ba. Ku garzayo wajen Hasnat Collectibles, home of local candies and snacks. Oda kawai za ku saka ga daɗaɗɗen kayan daɗinta, ga tsafta, ga arha, ga kuma kyau. Wanda idan a ido kawai ka gani sai yawunka ya tsinke, ballantana a ce ka kai bakinka. Kada ku manta, a shirye take da karɓar orders ɗinku don ranar weekend tana yin nau'ikan kayan daɗi kala-kala kamar alawar madara, tsami gaye, peanut, haɗaɗɗiyar aya mai madara, iloka, hallaka kwabo, talbin malam, gullisuwa, kwakumeti da sauransu. Haka kuma tana yin snacks kamar haka: cupcakes, meat pie, samosa, spring rolls, donut, birthday cake, cincin, shawarma da sauransu. Ku dai ku saka oda kawai ku sha mamaki. Duk mai buƙatar ɗaya daga cikin wannan kayan daɗin, ga namba a sauƙaƙe: 08105135670. Muna maraba da ku a kowane lokaci. Ƙofar mu a buɗe take ga duk mai buƙatar oda a koda yaushe. Ina manyan mata masu ji da ƙasaita masu buƙatar gyara gidansu don su zama na gaban goshi a wajen mai gidansu? To ga dama ta samu ta mallakar naku daɗaɗɗen turarukan wuta masu daɗin ƙamshi da ƙayatarwa. Masu saka natsuwa a zuciyar mai gida, masu saka yara su nutsu idan suna gidansu, masu saka mai gida ran gida samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidan shi. Komai laifin da kika yi wa mai gida, idan ya dawo gare ki ya manta. To ku garzayo ku samu naku a wajen Hasnat Incense. Muna da daɗaɗɗen turarukan wuta masu daɗi kala-kala, muna da haɗaɗɗun humrori daga kan shu'umar humra, farar humra, baƙar humra da brown. Muna da kwalakca kala-kala masu daɗin ƙamshi. Muna da turarukan wanka kala-kala, sai kalar flavors ɗin da kuka zaɓa. Muna da haɗaɗɗun turaren baki wanda idan kika yi magana sai angonki ya so ki ƙare masa. Ballantana a ce kin kuskura sau biyu tak kafin ki kwanta bacci. Idan ya tashi ko ofis sai kin yi da gaske zai tafi. Ku dai kawai ku garzaya ku nemi naku. Ga duk mai buƙata ta yi mana magana a wannan namban. Mun gode, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Sannan muna aikawa ko'ina a faɗin Najeriya da ma dukkan duniya gaba ɗaya. Dukkanin nau'ikan kayan Hasnat Incense, Hasnat Collectibles, Hasnat Novels, Hasnat Kitchen. Mun gode sosai. 08105 1356 70. Ci gaban labari. Who are you? Kai Balarabe, baka gane ni ba, Habiba ce fa. Oh, ya kike? Lafiya ƙalau Balarabe, ina mai wayan? Ai tana ƙofar gida, saurayinta ya zo zance. Saurayinta kuma? Eh mana, ka san ai bata da aiki shekula samari kala-kala. Kala-kala, kullum haka Lantana take mata faɗa. Ok, ba matsala, kai mata wayan ƙofar gidan, ina son magana da ita ne. A'a, ai ka bari kawai idan ta dawo she na bata. Ok, ba matsala, idan ta dawo ɗin ki kira, na kira. Tom. Salim zuciyarsa ya ji ta yi masa zafi, zumbur ya miƙe, wata zuciyar tashi ta ce, Salim, kar ka yadda da maganar yarinyar nan, ƙarya take yi, ka san ba son ta suke ba, so suke su haɗa ku. Hankalin shi ne ya ɗan kwanta kaɗan, ya ƙara komawa ya kwanta. Maman Safna, Mama da Safna ne suka fito daga cikin gidan. Aisha ko rako su ta yi.
Bata yi ba saboda haushinsu da ta ji. Har ga Allah bata ji daɗin abin da suka yi wa yayanta ba. Wannan ai munafurci ne. Momin Salim sai da ta ga sun tada mota sun tafi sannan ta koma ciki. A falo ta tarar da Aisha tana cin tufa. Wucewa ta za ta hau upstairs. "Mommy, dan Allah minti 2. Ina jinki, ina jinki." Aisha: "Dan Allah Mommy, kar ki ɗauki maganganun da su mama suka faɗa miki. Wallahi zuga ne. And kar ki manta aikin alkhairi ya Salim zai yi tunda aure ne. Islamically abin da suka yi is not good because sun yi munafurci ne. Sannan duk wanda ya yi shirin lalata aure bai kamata a dinga ɗaukan maganar shi ba. Ya Salim yana son Minal ne tsakaninsa da Allah, ita ma kuma haka. And Mommy, yarinyar she is innocent, she is beautiful, ga ta da tarbiyya. Mommy, ita ce fa aka yi fyaɗe at that time. Please Mom, please kar ki ɗauki maganar su mama. Wallahi Minal tana da tarbiyya sosai. Please Mom." Ki rufe mun baki, wawuya kawai. Ke baki san auren ƴar tsintuwa bala'i ba ne ba? Kika san wace ita? Mayya ce? Shegiya ce? Karuwa ce? Muguwa ce? Duka baki sani ba. But abin da nake so ki saka a ranki, Salim ba zai taɓa auren Minal ba. Kin ji na faɗa miki. Mommy, tashi ki bani waje. Jiki a sanyaye Aisha ta tashi ta tafi bedroom ɗinta. Wayanta ta ɗauka ta yi dialing number Daddy. Ringi ɗaya ya ɗaga. "Hello baby na." "Na'am Dad. Good morning." "Morning, how are you ‘yar autana?" "Lafiya ƙalau Dad, ya aiki?" "Alhamdulillah." Ɗan shiru ta yi. "Ya aka baby na?" "Daddy, akwai wani ɗan problem ne." "Matsala kuma ta mene?" "Daddy, ka san akwai yarinyar da ya Salim ya ce maka yana so ko? Har ya yi maka magana yana so ku je ka ce sai ka yi bincike ko?" "Eh, an yi haka. Me ya same ta?" "Ba komai Daddy. Kawai dai ɗazu maman ya Khalil suka zo cewa Mommy wai yarinyar ƴar tsintuwa ce kuma tana aikatau. Shine Mom ta ce ita bata yadda ya Salim ya auri yarinyar ba. Yanzu haka yana apartment ɗin shi yana ta kuka." "What? Salim ɗin ne yake kuka? Akan mace? Kar ki damu. Anjima zan biyo flight ɗin yamma na dawo. Insha Allah, but kar ki nuna mom ɗinki kin faɗa min, kin ji? "To Daddy, thanks a lot. Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin baby na, take care of yourself. Bye." Salim. Tashi ya faɗa toilet ya wanka. Yana fitowa ya sa towel ya tsane jikin shi, ya shafa lotion, ya saka roll-on. Ya taje gashin shi yayi, ya shafa masa mai, ya gyara sajensa. Ƙananan kaya ya ɗauko masu kyau ya saka, ya fesa turare. Bedroom ɗin shi ya shiga. A hankali ya ɗaga blanket ɗin da Khalil ya rufe fuskar shi da shi. "Aibi, ka tashi kai wanka." "Salim, ido na biyu, ba bacci nake ba." "Okay, to tashi kai wanka na kai ka gida, daga can zan wuce wajen Minal." A ɗan razana Khalil ya ce, "Minal?" "Eh, I need to see her. Ba zan iya samun nutsuwa ba idan ban ganta ba." "Salim, ka je kawai, ina buƙatar hutu. Ba yau zan tafi ba. Sai Dad ya dawo mun gama settling case ɗin nan. Ka ce wa Aisha ta dafa min noodles da egg, a sa sardine a ciki." "Okay, but Aibi, ka tashi kai wanka. Sai na ga ka shiga zan tafi. And please ka sha drugs ɗinka yanzu. Zan dawo, ka ji?" Tom. Wayan shi ya ɗauka ya faɗa wa Aisha saƙon Aibi ya fita. Yana shiga motar shi ya tayar ya bata wuta ya fita daga gidan. Minal. Tana gama aikin gida gaba ɗaya bata da zaɓi bayan ta yi wa Habi gugar da ta saka ta. Haka ta je ta karɓo charcoal ɗin ta fara mata guga. Har a lokacin babu abin da ta saka a cikinta na abinci. Tana gani Lantana da Habi suka ci ƙosai da koko. Shi ma malam ɗin Idin guntun kokon Habi ya sha. Hawayen tausayin kanta da kanta take yi, ga yunwa da take damunta sosai, sai kuma tausayin babanta wanda take ƙaunarsa fiye da komai a rayuwarta. Tana cikin guga ta ji cikinta yayi wata irin murɗawa. Sunkuyar da kanta ta yi, amma ko kallo bata ishi su Lantana ba. Yaro ne ya shigo gidan. "Salamu alaikum, wai ana sallama da Minal." Habi ce ta yi zuruf ta miƙe. "Kai, waye? Ya yake?" "Wani fari ne kyakkyawa mai mota." "To je ka ce ga ta nan tana zuwa." Ɗan ɗago kanta Minal ta yi ta ce, "Kai, ka je ka ce ba ta nan." Juyowa yaron ya fita. "Ɗan gayu, wai Habi ta ce ga ta nan zuwa. Ita kuma Minal ta ce na ce ga ta nan ba ta nan." "Ok, ga wannan ka sai sweet." "Na gode." Wayan shi ya fito ya fara dannawa. Sai ga Habi ta fito. Washe baki ta yi. "Balarabe, ashe kai ne? Ya aka yi, ya kake?" "Lafiya ƙalau. Ya aka yi, ya kike?" "Lafiya ƙalau Balarabe, ai ka san Minal ɗin ba ta nan, sun fita ita da wani saurayinta." "Saurayinta kuma? Wanda ya zo ɗazu fa?"
Wadda take guga a ciki fa? Ɗan sosa kai tai, hannunsa ya sa aljihun shi ya ɗauko 5K sababbi fil ya miƙa mata. Habiba, na'am. Ungo wannan na baki. Har da kyauta haka Balarabe. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very, nagode. Sit down, welcome, go and come. Sorry, apology. Dariya ce ta ƙwace wa Salim, ya ɗan juya ya murmushi sai kuma ya haɗe rai. To na ji, ina wayar Minal? Cikin zaninta ta tura hannunta ta ciro wayar. Yauwa 'yar boko, ba ni kin ji? Miƙa masa tai, kina son waya ne? Eh babies. Good, to ki bar mata wannan kin ji? Ke ma zan siyo miki waya, sai ki dinga kiran ƙawayenki da saurayinki da ita. Amma kar ki ƙara karɓar mata waya kin ji? To, yanzu ki je ki kira min Minal ɗin. To, yaushe za ka kawo min wayar? Gobe insha Allah. To bari na je na kira maka ita. Da sauri ta juya ta koma gida tana tsalle tana murna. Ke Minal, ki je Balarabe yana kiranki. Tashi Minal ta yi, Lantana ta buɗe baki. Za ta yi magana Habi ta toshe mata baki, alamar ta yi shiru. Hijabinta ta ɗauka ta saka ta fita. Ai Lantana baki san wani abu ba. Balarabe ya ce min zai siya min waya. Kuma kin ga kuɗin da ya bani ma. Ke na ga Balaraben nan fa kamar ya fara son ki. Lantana, ai baki ga so ba ma, kin ga wani kallo da yake min kuwa? Mu je zuwa dai, cewar Lantana. Minal cikin nutsuwa ta ƙarasa a cikin mota ta tarar da shi, tsayawa ta yi a bakin ƙofar motar. Buɗe mata yayi, yayi mata alama da ta shigo. Karyar da kai ta yi alamun a'a, shi ma irin nata yayi raurau da ido kamar zai yi kuka. Please beauty, magana ne mai muhimmanci za mu yi, kin ji? Shiga ta ta zauna, murya can ƙasa ƙasa ta ce, ina kwana ya Salim? Ina gajiya baby na, ya kike? Lafiya ƙalau, lifeline. Me yake damun ki? Na ganki haka. Ba komai. Ni dai ki faɗa min kin ji? Cikin na ne yake ciwo. Ciki kuma? Wai beauty, kin ma yi breakfast kuwa? A'a. Why? Sunkuyar da kanta tai tai shiru. Okay, ina zuwa. Fita ya zagaya bayan motar shi ya ɗauko cake da yogurt da yake sawa a mota in case. Buɗe mata yogurt ɗin yayi ya kai daidai bakinta. Oya, open your mouth. Ni na ƙoshi. Ni sai kin ci, ya kwaikwayi muryanta. Murmushi tai ta buɗe bakin sai kuma ta karɓa ta fara sha. Cake ɗin ya bata shi ma ta karɓa sai da ta cinye tas saboda dama yunwa take ji. Tausayinta ne ya kama shi, addu'a ya fara yi mata. Ya Allah, ka bani ikon kyautatawa wannan yarinyar. Ka bani ita a matsayin matata. Ya Allah, ka sa na zama silar cire ta daga dukkan wata damuwa. Amin, ta amsa. Na gode ya Salim. Minal, ina son ki min alƙawari guda ɗaya. Ina jin ka ya Salim, in dai har bai fi ƙarfi na ba, zan yi maka. Ina son ki min alƙawari duk rintsi duk wahala kina tare da ni, kuma ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Minal, ina cikin damuwa, ki taya ni da addu'a Allah ya min maganin matsalata kin ji? Insha Allah ya Salim. Amma ya Salim, mene yake damun ka? No, kar ki damu Minal. Addu'ar ki kawai nake buƙata kin ji? Eh, good girl, yanzu ki tashi ki koma gida. Bana son in dinga ganin ki cikin damuwa kin ji? Hannu ya sa a aljihun shi ya ɗauko kuɗi 10K. Beauty na, ungo wannan ki ajiye a wajen ki kar ki nuna wa kowa. Idan kika ji kina son wani abu sai ki siya kin ji? Ki daina zama da yunwa. Tom, na gode ya Salim. Ni fa ya kamata a daina ce min yaya Salim ɗin nan. Ai na wuce wannan matsayin. Murmushi ta ta buɗe murfin motar ta fita. Shi ma murmushi ya saki ya tada motar ya tafi. 8:30 p.m. night. Khalil yana kwance kan three-seater, Salim kuma yana kwance kan sofa suna kallon ball. Salim, Aibi, wai ba mum ce take ta kiranka a waya ba amma ka ƙi picking? Why? Kar ka damu Salim, zan ɗaga ba yanzu ba. Ba zan koma gida ba har sai Abba ya dawo. Ka yi haƙuri Aibi, ba a fushi da iyaye kaji, kuma ka ga laifin nan ma ai ni suka yi wa ba kai ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka koma gida kaji, kar mama ta yi fushi da kai. To na ji amma ba yanzu zan koma ba. Knocking suka ji ana yi. Yes? Buɗe ƙofar suka yi. Daddy, Salim ya faɗa tare da washe baki. Na'am Salim. Ah, Khalil dama kana nan? Eh Daddy. Sannu da dawowa, an dawo lafiya? Lafiya ƙalau Khalil, ya sauƙin jikin? Alhamdulillah Daddy. Good. Salim, ɗazu ƙanwarka ta kira ni take faɗa min wata magana akan yarinyar da kake son aura. Haka ne da abin da ta faɗa? Eh Daddy, gaskiya ne ba shine babanta ba. Amma da kanshi ya tabbatar min da cewa Minal daga gidan mutunci ta fito.
Kuma yanzu bata talla, bata aikatau. Daddy, wallahi Minal tana da tarbiyya sosai kuma tana da haƙuri. Idan har ta shigo cikin zuri'armu, za ka yi alfahari da ita. Khalil ji yayi gaban shi ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da yake ta nanatawa. Tam shikenan Salim, Allah ya sa haka ne, zan yi bincike idan har nai na tabbatar da abin da kake faɗa haka ne, zan ɗaura maka aure da Minal. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amin Daddy. Kallon Khalil yayi da murmushi. To Khalil, saura kai, ya labarin naka auren? Don tare zan muku aure. Sunkuyar da kanshi yayi ya shafa ƙeyarsa. To Allah ya kawo ta gari Ibrahim. Duk dauriyan Khalil sai da ƙwalla ta zubo masa. Sunkuyar da kanshi ƙasa yayi. To alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Amin suka amsa gaba ɗayansu. Ya tashi ya fita. Wayan Salim ce ta yi haske ta ɗauke alaman flashing Minal. Gaban Khalil ne ya faɗi. Sorry. Gaban Khalil ne ya ba da ras. Jin Salim ya ambaci Minal. Dialing number ta yi. Beauty, ya aka yi? Ya Salim, za su kashe ni. Ya Salim, ka zo ka cece ni. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Kada ku manta kuna tare da Hasnat. Don page 11 ya ƙare amma zan shiga muku 12. Ya Salim, ka zo ka cece ni please. A rikirkice ya miƙe, ganin hakan ya sa Salim zarar key ɗin mota ba tare da ya ajiye wayan ba ya ce, Aibi mu je Minal. A gurguje suka ƙarasa bakin mota suka tayar. A 100 yake gudu, mintuna kaɗan ne suka kai shi gidan su Minal. Tun daga ƙofar gidan suka ga hayaƙi yana ta tashi, ya turnuƙe anguwan gaba ɗaya. Ihun Minal ya fi na kowa yawa. Maƙota sun cika ƙofar gidan sun kasa shiga. Kowa ya tsaitsaya, babu wanda ya shiga, sai ruwa suke ƙwarawa a cikin gidan bokiti-bokiti. Amma wutar ma kamar ƙara rura ta ake yi. Ba tare da sun nemi izini ba suka ƙarasa cikin gidan. Ta cikin wuta haka suka shiga. Maƙotansu da manyan mutane suna dakatar da su, amma Salim da Khalil ba su tsaya ba. Ko ina na gidan wuta ne. Ihu suke ji ko ta ina. Lantana tana ganin sun shigo ta fara ɗaga musu hannu. Balarabe, ku taimaka min. Hayaƙin da ya cika maƙogwaronta ne ya sa ta kasa magana. A haka idonta ya lumshe. Minal, Minal, Minal shine abin da Khalil yake ta faɗa. Kina ina Minal? Wani irin ihu Salim ya ji daga ɗakin Malam Idi. Da sauri ya ƙarasa wajen a guje. Kasa shiga ɗakin ya saboda wani irin cin wuta da ɗakin yake yi. Wani ƙaton katako ne ya faɗo wa Salim a bayan shi. Ya kama rigar shi. Ƙoƙarin kakkaɓewa yake, ga rigar shi tana ci. Zafin wutar da yake ji da ya ga ya kasa kakkaɓewa, kawai sai ya yage rigar ya cire. A haka ya taka ya bi ta kan wutar ya shiga ɗakin. Baba, baba, baba. Kuka yake yi sosai yana ƙoƙarin jan shi amma ya kasa. Ya masa wani irin nauyi. Kuka yake sosai yana jijjiga shi. Gashi wutar ƙara ruruwa take yi. Da sauri ya kai kansa sama. Gani yayi gaba ɗaya ɗakin yana shirin rufo musu. Wani irin ƙarfi ne ya zo masa, hakan ya sa ya cicciɓi Malam Idi da ƙarfin gaske ya fito da shi daga ɗakin. A hankali ya dinga tsallaka abubuwan da suka kakkama, amma ina, babu hanyar da zai fita daga gidan saboda zauren gidan gaba ɗaya ya kama da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Khalil. Salatin da Minal take yi shine yake jan shi har ya gano ɗakin da take, amma ba hanyar shiga. Tun tana yi muryarta tana fita har ya zama bata iya magana. Tsallakawa yayi ya shiga ɗakin, kasancewar ɗakin da Minal take ɗakin shirgi ne, ya fi ko ina ci da wuta. Gaba ɗaya ɗakin wuta ne yake ci. Hannunsa ya saka a cikin wutar yana duba ta ina zai ga Minal. Gaba ɗaya ya ƙona hannayensa. Takalmin da yake ƙafar shi ya ƙone, kasancewar rubber shoe ne. Da sauri ya tuɓe takalmin, nan ma zafin siminti ya fara gasa masa ƙafa. Can ƙarshen ɗakin ya hango Minal, idonta yana lumshewa yana buɗewa a sume. Da sauri ya ƙarasa kanta. Minal, ki tashi kin ji? Dan Allah kar ki mutu, zan fita da ke daga nan kin ji? Ya Khalil, mutuwa zan yi. A'a, tashi Minal. Ɗaukan ta yayi ya goya ta a bayan shi. Haka ya dinga taka wuta, ƙafar shi tana masa zafi, duk ta sassale. Ya fito da ƙyar daga ɗakin. Kallon Salim yayi a tsaye a bakin wajen yana hawaye. Ga Malam Idi a hannunsa. Salim, ya zamu yi da waccan matar? Idan zaka iya Ka goya Baba. Ƙoƙarin mai da Baba bayan shi Salim yake yi, shirif suka faɗi gaba ɗayansu. Zafin siminti ya sa ya ƙwalla ƙara. Ganin haka ya sa Khalil ya yi ƙundin bala ya bi ta cikin zauren da wutar ya fita da Minal. A daidai lokacin da motar 'yan kwana-kwana ta zo. Khalil yana ƙoƙarin komawa ciki suka dakatar da shi. Ka tsaya a nan, za mu fito da su. Habiba ce ta taho tana ƙwala ihu, ashe ma bata gidan abin ya faru. Wasu police ɗin da suka zo wajen ne suka dakatar da ita. Khalil komawa ya kan Minal, ganin idonta ya rufe ruf ya sa ya fara laluba aljihun shi, amma ba waya, babu labarinta. Hakan ya nuna bai taho da ita ba. Wayar wani ya karɓa ya saka number emergency call na asibitin shi. Ya kira ya ce a turo masa mota, ya ba su address ɗin. Zaune yake dirshan a ƙasa, ya ɗora kan Minal a cinyar shi, idon shi ya kaɗa yayi jajawur, ga wani irin raɗaɗi da zugi da ƙafar shi take masa. 'Yan kwana-kwana ne suka fito da Salim, Malam Idi da Lantana. Da sauri Habiba ta yi kan Lantana tana kuka. Lantana, ki tashi, kar ki mutu dan Allah. Kin ji uwata? A daidai lokacin motar asibitin ta ƙaraso, gaba ɗayansu ta kwashe su, amma gidan ya ƙone ƙurmus. 'Yan anguwan sai salati suke, ba su taɓa ganin tashin hankali a anguwar irin wannan na ƙonewar gida gaba ɗaya ba. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Littafi na 12 kenan. Oh, 13, don page biyu na haɗe muku a matsayin guda ɗaya. Kamar yadda kuka sani, kun san wannan labarin ba na kuɗi ba ne ba. To amma yawan comment ɗinku shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwan typing akai-akai. Idan ba kwa comment, zan dakata da typing. Na gode sosai, masoyana. Kada ku manta, idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, comment, like, sharing please. Na gode sosai. Love you all.